Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, kai tsaye daga ƙungiyar Global Community for Human Rights Network. Wannan ƙungiya ta Global Community for Human Rights Network ƙungiya ce ta kare haƙƙin ɗan adam. A koda yaushe wannan ƙungiya na yin ƙoƙari a nan jihar Kano da ma sauran wasu state-state da muke da su, musamman maƙotan wannan jiha tamu ta Kano. Wannan ƙungiya ta Global Community for Human Rights Network, aikace-aikacen da suke yi sai dai mu ce da su Allah ya saka da alkhairi, domin akwai mutane da dama a faɗin jihar Kano waɗanda ake zaluntar su amma ba su da ƙarfin da za su ƙwato haƙƙinsu. Don haka wannan ƙungiya ta Global Community for Human Rights Network suka jajirce wajen ƙwatowa al'umma haƙƙinsu. Ga masu sauraron gidajen rediyo a nan jihar Kano, za ku ji irin ƙoƙarin da wannan ƙungiya ta Human Rights take yi ƙarƙashin jagorancin shugabanta, Malam Karibiya Hayalawan Kabara. Hakika Malam Karibiya Hayalawan Kabara, mutane da yawa sun san irin ƙoƙarin da yake a nan jihar Kano wajen ƙwato al'umma haƙƙinsu. Kuma ko ina ne haƙƙin ka ya maƙale, Malam Karibiya Hayalon Kabara zai wuce gaba ya ga cewa wannan haƙƙi naka ya fito ƙarƙashin wannan ƙungiyarsa ta Global Community for Human Rights Network. Al'umma da dama na yi wa wannan ƙungiya addu'a da fatan alkhairi ganin irin aikace-aikacen da suke yi na ƙwato wa al'umma haƙƙinsu. Kuma akwai mutane waɗanda ba su san inda za su samu ofis ɗin wannan ƙungiya ba, kuma suna da wani haƙƙinsu da suke tunanin cewa idan suka kawo za a taimaka kuma a karɓo musu wannan haƙƙi nasu. To, ofis ɗin wannan ƙungiya na Global Community for Human Rights Network yana nan akan titin Sharaɗa. Mutum yana zuwa misali na Petroleum, kana wuce na Petroleum daga wurin Sabon Titi ya shigo, wato ya shigo daga wajen su Madobi ko kuma wani yanki ne na wannan ɓangare. To, in ka shigo ta titin Sabon Titi, kana wuce gidan man Alisan, ofis ɗinta yana gaban wannan Husnu Plaza. Za ku ga signboard ɗin wannan ƙungiya ta Human Right ƙarƙashin jagorancin Malam Karibiya Hayalawan Kabara. Kuma ƙofa a buɗe take ga kowa da kowa, ba wai mutum ya ce wai shi ɗan wannan ɓangare ne a siyasa ko ɓangaren addini ba. A'a, wannan ƙungiya ta Global Community for Human Rights Network tana maraba da kowa. Duk wanda aka zalunta, to wannan ƙungiya za ta shiga ta fita wajen ƙwato masa haƙƙinsa. A duk lokacin da ka ziyarci wannan ƙungiya ta Human Rights kuma ka zauna ka ga irin yadda suke aiwatar da ayyukansu, tun daga nan wannan ƙungiya ta fara baka sha'awar cewa to ka zama memba ɗinta ma, in dai har kai ma kana son kawo ci gaba da kuma gyara, musamman a wurin mutanen waɗanda ake tauye musu haƙƙinsu. To kai ma kana da wata gudunmawa da kake so ka bayar, wannan Global Community for Human Rights Network tana maraba da kowa. Za ka iya shigowa kai ma ka zama memba na wannan ƙungiya, kai ma don ka ba da wani gudunmawa taka da kake ganin ana zaluntar wasu, ga wata gudunmawa kai ma da za ka iya bayarwa. To wannan ƙungiya tana neman irin waɗannan mutane. Kuma abin da zai ƙara baka sha'awa da Global Community for Human Rights Network shine ta haɗa ɓangarori da dama. Idan ka duba ɓangaren lauyoyi, akwai su a cikin wannan ƙungiya. Idan ka duba ɓangaren 'yan jaridu, a waɗanda suke a gidajen rediyo, gidajen talabishin da gidajen jaridu, su ma akwai da mutanensu da dama a cikin wannan ƙungiya. Idan ka duba misali ɓangaren post, kamar 'yan sanda, 'yan Hisba, sojoji, ga sunan dai da yawa, duka sun duba sun ga cewa wannan abin da Human Right take abu ne mai kyau, suna kuma da gagarumar gudunmawa da suke so su bayar. Don haka kowa da kowa ma zai iya shigowa wannan ƙungiya. Ƙungiya ce ta al'umma, ta taimakon al'umma, ta kwato al'umma haƙƙinsu cikin sauƙi. Kuma shugaban wannan ƙungiya ta Global Community for Human Rights Network, Malam Karibiya Hayalon Kabara, mutum ne mai sauƙin kai wanda a kowane lokaci in ka kira namba wayarsa zai ɗauka, zai saurare ka, ya ji irin matsalolin da ka zo da su. Idan wanda yake ganin zai taimaka ne, kai tsaye zai kira ka wannan ofis na Human Rights a taimaka maka. Idan kuma wanda zai baka shawara ne, kai tsaye a waya zai baka shawara. Don haka mutum ne mai sauƙin kai, duk inda ka gan shi aiki yake na al'umma, na ƙwato al'umma haƙƙinsu, duka ƙarƙashin wannan jagoranci na Global Community For Human Rights Network. Kuma yana da ma'aikata jajirtattu waɗanda suka san aiki, wanda duk wani case da aka shigo da shi wannan ƙungiya ta Human Rights, za a duba a gani wanda ya kamata ya handling ɗin wannan case ɗin. Za ka ga duk wanda aka ba wannan ɓangare, za ka ga ɓangaren sa ne. Don haka ake samun adalci. Duk inda za a je, in ma kotu za a je, akwai jami'ai wanda za su shige gaba har a kai ƙarshen wannan shari'a, ganin cewa an ƙwato maka 'yancinka a cikin wannan ƙungiya ta Global Community for Human Rights Network, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Malam Karibi Yahaya Lawan Kabara. Ga waɗanda suke amfani da social media, za su ga irin abubuwan da wannan ƙungiya take yi, da irin hotunan da ake bujiro da su na irin al'umma waɗanda aka ƙwato musu haƙƙinsu, da irin fatan alkhairi da al'umma suke turowa cikin wannan ƙungiya ta Global Community for Human Rights Network. Akwai WhatsApp da aka buɗe waɗanda ake tattauna da al'umma. A ko'ina kuke, za ku iya shiga wannan group na WhatsApp a kan lambar wayanmu da za mu baku. Za mu yi adding ɗinku a cikin wannan group. A ko'ina kake, za ka iya turo da abin da kake so ka faɗa, direct zai shigo wannan ƙungiya ta Global Community for Human Rights Network. Kuma darakta Malam Karibi Yahaya Lawan Kabara yana cikin wannan group da muka buɗe. Don haka duk abin da ka faɗa, kai tsaye zai gani a wayarsa, idan wanda zai baka amsa ne a lokacin, in kuma wanda za ku yi waya da shi ne kai tsaye, duka akwai wannan dama a cikin wannan ƙungiya ta Global Community for Human Rights Network. Kuma kai tsaye za ku iya kiran lambar shugaban wannan ƙungiya, wato Malam Karibi Yahaya Lawan Kabara, a lambar wayarsa kamar haka: 081 3829 6105, 081 3829 6105, ko kuma lambar mu ta WhatsApp 090 35 30 21 24, wato 09035302124, domin shiga cikin group ɗin Global Community for Human Rights Network. A cikin shirinmu na gaba za ku ji inda muka tattauna da shugaban wannan ƙungiya, Malam Karibi Yahaya Lawan Kabara, da irin nasarorin da wannan ƙungiya ta samu, da irin ci gaban da ta samu, da yadda al'umma suke turo musu fatan alkhairi, da ma irin case case ɗin da suka yi a nan jihar Kano da ma makotan wannan jihar tamu ta Kanon Dabo. Tare da ni Ibrahim Yusuf Adam Irosta.